Samu da rashi, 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 samu da rashi. Samu da rashi. Samu da rashi.
Kina nan kina abin da kika saba ko?
Mama, yau sati ɗaya fa kenan ba a ga ya Ahmad ba, an ba da cigiyarsa har a gidan rediyo amma har yanzu ba labari.
To ya zaki tsakaninki da wannan al'amarin iyaka addu'a.
Samu da rashi.
Allah ya sawaka.
Samu da rashi.
Kuma na ji kamar ana sallama.
Ismail ne abokin ya Ahmad.
Samu da rashi.
Alaikum salam. Sami?
Yawa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya kwana biyu.
Wai Ismail, har yanzu babu wani labari dangane da ya Ahmad?
Wallahi ko Rukayya. Inda za mu shiga a cikin garin nan ko ina ne mun bincika ba mu same shi ba. Domin na riga na je gidajen rediyo na ba da cigiya amma shiru, babu wani labari.
Samu da rashi.
Ke ma ƙara faɗi maki. Bayan haka ma har hotunan shi na ɗauka na je gidan TV na kai. Domin ko Allah zai sanya wani ya gan shi ya kawo mu labarin shi. Abin kawai.
Ya Ahmad shine komi nawa. Yanzu idan na rasa shi ya zan yi?
Ki yi haƙuri, ki daina faɗin haka, kuma ba za ki rasa shi ba. Insha Allah za mu gan shi.
Ismail, na fara karaya da wannan al'amarin. Dan ba kansa kaɗai ne ya fara faruwa ba haka.
Addu'an nan da ita za mu ci gaba da yi. Domin komai ya tsanani maganin shi Allah. Shi ne kawai abin da za mu ci gaba da yi.
Allah sarki. Ya Ahmad mutumin kirki, ba ruwansa. Duk ni na ja masa dan ya ce yana so na, haka ta faru da shi.
Ki daina faɗin haka. Domin komai ya zafi maganin shi Allah. Don haka yanzu abin da nake so da ki, ki shiga cikin gida za mu yi waya da ki. In Allah ya da zan ji duk yanda za a yi mu gano shi, insha Allah za mu gano shi.
Samu da rashi, samu da rashi.
Samu da rashi.
Assalamu alaikum. Bibi. Wai baby, lafiya kwana biyu? Idan na kira ka baka ɗaga min waya. Baka ban enough lokaci na ko da ka ɗaga. Kuma baby, sai ka ce min za ka zo, baka zuwa. Me ke faruwa kwana biyu? Naga duk ka canza mu.
Samu da rashi.
Baby, akwai damuwa ne.
Damuwa kuma baby, me ke faruwa?
Samu da rashi.
Baby, me ke faruwa?
Ina abokin nan nawa Ahmad wanda nake gaya maki?
Me ya faru da shi?
Wallahi baby, Ahmad aka nema aka rasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa kika ga kwana biyu ba kya gani na, saboda kowane lokaci yanzu baki ɗaya hankali na ban kwance yake ba. Muna cikin neman Ahmad ne.
Inna lillahi.
Kuma mun je duk gidan rediyon da kika sani a garin nan. Kowane gidan rediyo mun kai cigiya. Ke in gaya miki ma har hotunan shi muka ɗauka muka je gidan TV TV muka kai, ko Allah zai sanya wani ya gan shi. Domin mu samu labari, amma shiru, babu wani labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya bayyana shi, Allah ya tsare. In Allah ya yarda baby, za a gan shi.
Labari.
Dan Allah ka fidda kanka cikin damuwa. Bi iznillahi Allah zai bayyana shi.
Hankalina ne ba zai iya kwanciya ba.
Na sani baby, in Allah ya yarda zai bayyana.
Saboda irin yadda muke da Ahmad, tare muka taso da shi. Tare muke duk rayuwarmu, duk wata faɗi mu tashi tare muke yin ta. Kin ga ko ta ina hankalina zai iya kwanciya.
Haka ne baby, kai haƙuri. In Allah ya yarda bi iznillahi zai bayyana.
Allah ya ja.
Daman baby, wata magana ce nake gaya maka, hankalinka ba kwance ba. Ba zan faɗa maka ba sai lokacin da hankalinka ya dawo normal. In Allah ya bayyana shi sai in gaya maka.
Magana kuma? Magana kuma? Ai tun daga na har na riga na zo, kawai ki gaya min kowace magana ce. Kin ga yanzu in na tafi yaushe kuma zan dawo bayan kin san ga damuwar da ke faruwa yanzu?
Kama Alhaji ne ya ce na san ganin ka.
A Ya ce ina son gani na? Wa ni din wai? Allah, me kika ce ma?
Samu da rashi.
Na? Me kika ce?
Samu da rashi.
Rukayya. Gara da Allah ya sa na haɗu da ke. Rukayya, Rukayya, kin cuce ni. Kin salwantar min da rayuwar jika na Ahmadu. Kamar yadda kika salwantar da rayuwar Umar, kika salwantar da rayuwar Imran, kika salwantar da rayuwar Adamu, yanzu kuma kika zo kika dira akan jika na Ahmadu. Kin cuce ni. Kin cuce ni. Irin ɗauka da wadda Ahmad ya maki. A matsayin ya ɗauke ki kamar yashi.
Samu da rashi.
Ba abin da bai muku, ya baki ci, ya baki sha, daga ke har uwarki ya tufatar da ku. Amma irin mummunan sakayyar da zaki mishi kenan.
Samu da rashi.
Ki salwantar man da ɗa. Jika na wanda nake ƙauna. Kin cuce ni. Kin cuce ni. Tabbas ke kika kashe Ahmadu.
Samu da rashi.
Ke kika hallaka min Ahmadu. Allah ya isa tsakanina da ke. Kuma irin ƙarshen da zaki yi kenan mutuwar kan titi.
Farfaɗo ba ne har yanzu?
Samu da rashi, samu da rashi.
Gaskiya mama, bari in kira likita ko?
Samu da rashi, samu da rashi.
Sannu Rukayya. Wace ce ke? Rukayya, ni ce mahaifiyarki ba.
Mahaifiya. Menene mahaifiya?
Dakta! Dakta!
Ba za ki bani, ba za ki bani guri.
Za ki iya gane wannan wace ce?
Su waye ku? Su waye ku na ce?
Maza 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 ku ɗauke ta ku kai ta gurin masu kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Ku maza, ku maza.
Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi.
Dakta, yaya? Kai mun bayani.
Mu je ofis. Na mahaifinta.
Dakta, mahaifinta Allah ya masa wa'adi. Ba ta da kowa a duniyan nan sai ni.
Mama, ki yi haƙuri. Ta samu taɓin hankali.
Taɓin hankali? Dakto, ban gane ba.
Ina nufin ‘yarki ta haukace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Mama, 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 mama!
Wai Allah na. To yanzu ni cikin dajin nan gashi ba kowa, wa zai kama min in taimaki wannan bawan Allah? Ya Allah, ka kawo min ɗauki.
Fatima! Fatima! Fatima!
Kai ka ce ka bani shi jiya.
Na fasa. Na ce na fasa.
Ni dai wallahi ba wai. Dan Allah ya kai Ahmad ina jan ganin shi.
Duba ka gani tun jiya fa da ya fita. Bai kwana a gidan nan ba. Yanzu haka ban daɗe da dawowa ba daga gidan su Khalila abokin shi.
Haba Nusaiba. Ya kamata ki saki ranki. Tun da na zo cikin gidan nan har yanzu ko magana baki. Kuma kin san cewa so bai taɓa zama ƙiyayya.
Ƙarya kake yi Irfan, soyayya na zama ƙiyayya. In baka sani baka sani, daga ranar da ka wanko ƙaho ka shigo gidan nan babu farin ciki kwata-kwata a rayuwata. Na tsane ka, na tsane ka, ba na son ka, ka ƙyale ni mana, a'a ka ƙyale ni, ba na son ka.
Ƙarya ke da saiwa.
Na shiga.
Kai yanzu duk abin da duniya za ta zage ka, na lura shi kake yi. To ahir, wallahi ka fita ido na in rufe. Ka je ka raba yaro da yarinya tana son shi yana son ta. Kai ga isasshe ko?
Ƴaƴan naki maciyata? 'Yan duniya ga ɗaya ma can ya ta yawon banza. Har yanzu bai dawo ba. A haka kike so shi kanan in zo ɗauki ɗaya tan ba da, ba zan ba da ba.
Music Temple P Production ke gabatar muku da wannan shiri mai suna Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. Sabon shiri ne da ya samu jajircewar aiki daga fasihin darakta Murtala H. Muhammad. Wannan shiri an ɓata hankalin dare domin ganin an kawo maku aiki wanda ya sha bamban da saura.
Banda sai fa ko yaron nan Irfan ake turawa ya je ya samo magani tunda na ga yana son ta.
Ni gaskiya ban iya cin amana ba.
Wurin ka da zo neman alfarma, ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka. Dan Allah Alhaji, ka sa a sako yaron nan masu.
Dakta Jummai, ba zan yi ba.
Labarin
Wallahi akwai Allah yana nan a madakata yana kallon
kowa. Mu ma ga Allah muka dogara.
Banta ajibi duk a cikin shirin Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. A cikin shirin za ku ga jajircewa, sadaukarwa a yayin da sahibin nata jarumi ya garzaya cikin daji domin nemawa sahibar tasa magani na cutar da ke damunta. Shi kuwa mahaifin yarinyar bai ga irin ƙoƙari tare da jajircewa da sahibin nata ya yi domin nemawa ta magani ba.
Malam, ya kashe ta ko? Wallahi sai mun shari'ar kai. Wallahi sai mun shari'ar kai.
Lawai komai yana iya yi. Wannan mutumin mugun mutum ne, azzalimi macuci, amma kuma Allah ya fi shi.
Abubuwa aka ka ɗauki iyaka bashi ina ji da kunne na.
Yanzu nan baka ji abin da ake ba kai.
Me aka yi?
Kai baka gane wai.
A yayin da ya shiga ya fita tare da zuwa wurin boka domin ganin ya haukatar da jarumi. Shirin yana koyar da mu zamantakewar rayuwa tare da abubuwa mabambanta. Ku dai kalli shirin mai suna Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. Shiri ne da zai ringa zuwa maku a duk ranar kowace Asabar akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Hakim Amama. Shirin na zuwa maku ne daga Music Temple Production. Mashiryin shiri Audu Malam. Rubuta labari Nasir Sani. Ɗaukar nauyi Abdulhakim Amama. Bada umarni Murtala H. Muhammad. Zai ringa zuwa muku wannan shiri mai suna Labarin Nusaiba Majanun a kowace ranar Asabar ƙarfe 8 na dare akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdulhakim Amama. Ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Tsohon ƙarfe! Tsohon tukunya! Gani na zo!
Da Allah ya sa mutane sun san sirrin da yake cikin wannan sana'a ta jari bola, to da mutum ma ba zai shiga siyasa ce zai takarar gwamna ba.
Yaro gashi kamar mutumin kirki ashe munafiki. Dan iska ne.
Ni nake san kasata?
Ka san waɗannan? Wallahi ban san su ba. Idan ɗan sanda a ƙasa kowace iri ce a duniya bai gyaru ba, to ina tabbatar maka al'umma suna cikin tashin hankali da fitina.
Gidan yari za a kai ni.
Daga kama yaro sai a ce za a yi kotu.
Aiki za ku koya mai ne? Suka ce wai ni suke siyarwa kaya.
Ka sata lafiya? Shine zai fi kowa ba da shaida a kanka.
Waye shi?
Awal ne.
Maciyaci irin wannan?
Wai wannan wani irin son kai ne?
Shi ne ai.
Kannywood Exclusive ke gabatar muku da
Su wa'annan yaran suna sai da ma'awal kayan sata, kuma sun tabbatar da haka sun ansa.
Ba zan ba da wani abu don ku zare ɗana daga cikin wannan abu ba.
Sun ci mutunci na.
Tsangwama, wulaƙanci, kaskanci, kallon hadarin kaji, ka ƙi su ko ka so su, su dai sana'arsu suke yi lu'u-lu'u.
Barayin banza, barayin wofi.
Ina kuɗi zai fito?
Dama ita duniya sha'anin kowa daban, to amma fa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Lu'u-lu'u.
Kin fi kowa sanin halin mahaifinki.
Mahaifina yana so ya raba ni da Auwal.
Ki rabu da shi mana. Me kike tunani yanzu?
Ka ce har yanzu dai kana bullawa.
Na gode miki sosai. Sai wata rana.
Sai yaushe za mu yi arziki kenan?
Gani na ga Allah ina son in share shi bisa doron ƙasa. Babu shi.
Na fahimci abin da kace ba.
Akwai matsala.
Kusan mafita. Lu'u-lu'u labari da kuma tsara shi Ibrahim Bala, ɗaukar nauyi Lawal A. Agga bawan mata, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wa ya faɗa maka shi muka so kawo wuƙa?
Shi ne na cika mu kaji. Mu haƙura kawai.
Har ya fara ambaton sunayen mutane a bakinsa. Asirin mu zai tono.
Ba da umarni Ali Gumzak tare da Aminu K. Eza. Lu'u-lu'u.
Me amfanin wannan?
Ba ƙaramin shiri za a yi ba.
Kai baka san kunar da zuciya take ban ana yaba wannan mutumin.
Baƙin ciki ne a cikin rayuwata.
In karya shiri shiri ke so ba kori ba.
Lu'u-lu'u. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare tun daga ranar 1 ga watan Januwari na shekara ta 2022 a tashar Kannywood Exclusive TV.